أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa masu albarka, ina yi mana barka da saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci, kamar yadda muka alƙawaranta cewa za mu tattauna a daidai wannan lokaci dangane da abin da ya shafi mas'alar kaɗe-kaɗe da kuma raye-raye da ake yi a cikin ɗariƙa, sawa'un a lokacin da suke tarika na maulidi ko tarika na yabo da makamantan irin waɗannan tarika da suke nasu na ɗariƙa. Ba a raba su da kaɗe-kaɗe, ba a raba su da raye-raye da iface-iface. Shin wannan raye-raye da wannan kaɗe-kaɗe da ake yi a cikin ɗariƙa, laifin nawa ne ne? Laifin na sha'irai ne ko laifin na shehunai ne? Domin ya gabata cewa 'yan kwanaki da suka gabata an samu wasu daga cikin shehunan ɗariƙar Tijjaniya, babu shakka sun fito sun yi bayani dangane da cewa abubuwan da ake gani a cikin ɗariƙa ko abubuwan da ake gani waɗansu masu nasabta kansu zuwa ɗariƙa suna yi na kaɗe-kaɗe da raye-raye, wannan ba shi da alaƙa da ɗariƙa, wannan ba ɗariƙa ba ne ba. Wasunsu ma suna yin faɗa su ce a yi ta ɗariƙa kaɗai abin da yake cikinta na rausaya bai wuce abin da suke cewa da shi tamayuli ba, wanda shine in ana zikiri a dinga kaɗa kai ana la ilaha illallah, cewa wannan shine kaɗai abin da aka sani a ɗariƙa. A gefe guda kuma idan ka koma gefe ka kalla sai ka ga menene yasa su suke wannan maganan ma asali. Asali abin da ya kai su zuwa ga yin wannan magana shine abin da ya faru na maulidi na wannan shekarar da ya gabata. Yadda aka samu matasa sun fito bakin titi da kayan kiɗa tare da mata a cikin yanayi na tsiraici, babu jin kunya, babu tsoron Allah, suna yin rawa, sun kunna kiɗa, sun maida harkar maulidin ma gaba ɗaya ta zama shine kiɗa, ta zama shine wannan rawa, ta zama shine wannan fitsara da ake yi. Wannan ta tilasta wasunsu suka fito suka fara barranta ɗariƙa da wannan kaɗe-kaɗe. Amma mai hankali zai koma gefe sai ya ce, a yau ga shehinai suna shafa wa muridai kashin kaji, shehinai suna barranta kansu da abin da muridai suke yi na kaɗe-kaɗe da raye-raye da fitsara da rashin kunya, suna cewa ba ɗariƙa ce ta koyar da ai haka ba. A ga shehinai suna cewa laifin na muridai ne. To a gefe guda kuma idan mai hankali ya kalla abin da idan basira, sai ya ga waɗannan sha'irai da suke yin wannan kaɗe-kaɗe suna kuma tare da shehinan. In za a yi taro na bukukuwa a gidajen shehinan, waɗannan sha'iran da kayan kiɗan nan su ne suke zuwa su yi. Idan za a yi maulidi gagarumi, waɗannan sha'irai masu kayan kiɗa dai su ne za a ɗauko su, za su zo gidan shehi kuma su kiɗa. To wannan wace irin barrantar da kai ne haka? Wannan wane irin barrantar da kai ne haka? Kun ce ba tare da ku suke, ba tare da su kuke ba. Kun ce abin da suke yi ba daidai ba ne, to ya kuma ake ganin ku tare da su? Ina ji a jiya ko shekaran jiya akwai posting ɗin da nai na waɗansu daga cikin manyan shehinai ga sunan a zaune a zawuyoyinsu, sannan kuma ga makaɗa nan tare da piano ɗinsu da sufikunsu sun saka kuma suna yin kiɗa. To wannan ta sa muka zauna muka ce bara mu tattauna tare da 'yan uwa, mu tattauna dangane da abin da ya shafi rawa da kuma kiɗa a cikin ɗariƙa. ‘Yan uwana masu albarka, kamar yadda muka sani cewa Allah tabaraka wa ta'ala a cikin hikimarsa da iyawarsa ya sanya wa zuciya yin tasiri da abin da take iya jinsa na saƙo. Abin da zuciya take iya ji sakamakon sauraron kunne yakan yi tasiri zuwa gare ta. Idan zuciya ta gyaru, sai kaga Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mata albarka da idan tana jin Alƙur'ani sai wata irin nutsuwa ta dinga sauka zuwa gare ta.
Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa innamal mu'minuna allazina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Kadai mu'minai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah zuciyoyinsu suke yin raurawa, suke nutsuwa, suke samun nutsuwa, su koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Zuciyarsu sai ta yi rauni ta karye. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Wannan zukata ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe su, yake sanya musu nutsuwa lokacin da suka saurari ambatan Allah. To kamar yadda ake samun zukata, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kimsa musu samun nutsuwa da samun jin daɗi da samun arziki lokacin da suka saurari ambatan Allah. Akwai wanda duk damuwar da yake cikin in ya kunna Alƙur'ani sai wannan damuwar tasa ta dinga saranyewa tana tafiya. Akwai wanda duk halin da yake ciki idan yana sauraron karatun Alƙur'ani sai kaga yana samun nutsuwa. To kamar haka, akwai wanda shi kuma duk rigimar da ya shiga, duk fitinar da ya shiga, abin da sai zai saurara ya samu nutsuwa a cikinsa shine kiɗa. Shi kuma jarabawar da Allah yi masa kenan. Sai ya saurari kiɗa, kiɗa shine abin da yake bashi relief a cikin zuciyarsa. Wani kuma ba kiɗa ba, waƙe-waƙe. Sai a zo sai a zauna a dinga waƙoƙi. Wannan waƙoƙin da yake ji, musamman waƙar a ce tana da alaƙa da abin da yake damunsa, sai kaga mutum yana kuka, yana faɗo baituka, yana kuka. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari dangane da maguzawa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya sama cewa sun kasance hatta a gurin ɗakin Ka'aba daga cikin abin da suke kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala da shi shine tafi da kuma fito. Wa ma kana salatuhum inda albaiti illa muka'an wa tasdiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu wannan labarin. To haka aka samu daga cikin sufaye, abin da suke saurara ya sanya musu jin cewa wani hali ko yanayi nasu yana inganta saɓanin Alƙur'ani su ne baitukan waƙoƙi a madadin Alƙur'ani. Sai ka ga abin da yake sanya musu nutsuwar zuciya shine su zauna a dinga karanta musu waƙoƙi. Wanda duk yawancin baitukan da zaka ga ana kuka da su a babin tauhidi, kaji ana shirka, irin abin da ya ƙunshi diwanin irin su Hallaj, irin abin da ya shafi diwanin su Ibn al-Farid da makamantan irin waɗannan, zaka samu baituka ne aka rubuta su, aka yi diwani su kutun da guda, ake karanta su lokacin da ake buƙatar a samu irin wannan nutsuwar ta zuciya. Tare da cewa baitukan sun ƙunshi shirka, sun ƙunshi zagin Allah, sun ƙunshi kafirci. A wannan zamanin zaka iya la'akari da masu karanta diwani, zaka ga yadda suke zama suna karanta shi, suna shiga cikin shauki. Waɗansu su ko Alƙur'ani ake karantawa ba sa samun shauki irin wannan. Yadda ake zaunawa a tilawa Alƙur'ani, haka suke zama su yi tilawa baitukan diwani. To haka ma shehinansu baya haka suka dinga zama suna tilawa ta baituka na su diwanin Ibn al-Farid, diwanin Hallaj da makamantansu. Ana kafircin nan, to amma baitukan suna ratsa su. Kawai sai kaga mutum jazba ta ɗebe shi, ya shiga wani irin hali, yana ihu, yana tsalle, yana kama katanga, yana jijjiga rufin ɗin sama. Wannan a gurin sufaye shine ake cewa da shi sama'i, as-sama. To shi wannan as-sama shine asalin dukkanin fitina, wacce ta cikinta ne abin da ya shafi kaɗe-kaɗe da raye-raye suka saɗaɗo a cikin ɗariƙar sufaye. Wanda dama idan ana maganan kaɗe-kaɗe, ɗariƙar Ƙadiriya dama ita wannan ba a ma maganarta. Kusan ita wannan kiɗa dama da waƙa shine kaman jigon da ta tsayu a kansa. Tare da wannan, da akwai maganar da al-Imam al-Qadi Iyad, Allah Ubangiji madaukakin sarki ya masa rahama, ya kawo a cikin littafinsa Tartibul Madarik wa Taqribul Masalik. Al-Qadi Iyad ya rasu shekara ta 544, a cikin juzu'insa na biyu shafi na 54 yake kawo labari daga At-Tinnisi. Yace wata rana wani bawan Allah ya tambayi Imam Malik ibn Anas, yace da shi, akramakallahu, akwai waɗansu mutane ana cewa da su as-sufiyya, wayansu mutane ne ana cewa da su sufaye, suna zuwa da daddare su haɗu su ci abinci. Idan suka ci abinci Sai a samu wani ya tashi ya fara karanta alqasaid, kasidu na yabo da waƙoƙi. To idan ana karanta wayannan waƙoƙin, thumma yaqumuna fayarqusuna, sai kaga sun tashi sun fara tiƙar rawa. Aka gaya wa al-Imam, aka tambayi al-Imam Malik ibn Anas, aka ce da shi, akarmakallahu, me zaka ce dangane da irin wayannan mutanen? Sunan su sufaye, suna haɗuwa da daddare idan aka ci abinci sai a tashi a rera baituka na kasidu. In aka gama jera baituka na kasidu sai kuma su tashi su fara rawa. Tambayan da al-Imam Malik yayi sai ya ce mahaukata ne? Ma'ana shi bai ma san su ba. Ya ce mahaukata ne, kuma al-Imam al-Qadi yake kawo wannan labarin. Sai aka ce da shi a'a, ba mahaukata ba ne. Sai ce to ƙananan yara ne ba su da hankali, irin yaran da ba su kai munzalin gane daidai da ba daidai ba. Sai aka ce da shi a'a, wallahi ba ƙananan yara ba ne ba, dattijai ne da kuma waɗanda suke da'awar malanta. So sai al-Imam Malik ibn Anas yake cewa ma sami'tu ahadan min ahli al-islam yaf'alu hadha. Yace ni dai ban taba jin cewa wani daga cikin ma'abota addinin musulunci yana aikata wannan ba. Saboda haka sai kasance dole irin wannan aiki in zai fito daga gurin wani, sai dai ya kasance wannan wanin da wannan aikin zai fito daga gurinsa, ko dai ya zama mahaukaci ne, mutum da hankalinsa ya tashi ya dinga rawa da sunan addini. Ya ce ko mahaukaci ko kuma ƙaramin yaro. Wannan abin da al-Imam Malik ya ba da labari kenan dangane da abin da yake faruwa tun a wancan lokacin. Da akwai ɗaya daga cikin malamai, Malam Muhammad Taqiyuddin Al-Hilali, a cikin wannan littafin sa ne shahararren littafi Al-Hadiyatul Hadiya ila at-Tariqati Tijaniyya, wanda wannan littafi ne da yake mashahuri, ana samun sa a kasuwa, littafin Al-Hadiyatul Hadiya. Babban malami ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya, wanda kusan har ya kai matsayin muƙaddami, yana naɗa waɗansu ma cikin ɗariƙa, yana shigar da wasu cikin ɗariƙa. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi masa gamdagatar bayan dalilai da kuma abubuwa da suka faru da shi na yau da gobe. Malam Taqiyuddin Al-Hilali ya bar ɗariƙar Tijjaniya, ya dawo bin mazhabi na Ahlus Sunnah wal Jama'a, ya dawo ya tuba, ya rungumi alkitabu was sunna. To bayan yayi wannan tuba sai kuma ya rubuta littafi Al-Hadiyatul Hadiya, wanda a ciki yake bayyana dalilin da yasa ya bar ɗariƙa da kuma irin abubuwan da ya ci karo da su na kafirci da kuma barin addinin musulunci da yake cikin ɗariƙar Tijjaniya. Sai ya rubuta wannan littafin domin yin tukwici ko domin kaman ka ce jan hankali da kuma nusarwa da kuma wata kyauta ta musamman zuwa ga 'yan uwansa da da suke tare a cikin ɗariƙa, cewa ga wata kyauta ku je ku duba. Don haka mu muna ba wa 'yan ɗariƙa shawara akan cewa lallai su je su nemi wannan littafin. To a cikin wannan littafin Malam Taqiyuddin a shafi na 17 ya ba mu wata kissa mai ban mamaki. Kissar da ya bayar ita ce, akwai ɗaya daga cikin abokansa da ya yi masa rakiya zuwa ga wani da ɗaya daga cikin malaman wata ɗariƙa. Bayan ya bar ɗariƙar Tijjaniya, sai ya ce da shi ya zo su je gurin malam wane domin su ba shi labarin halin da suke ciki, sannan ya ba su shawara. Abin mamaki, Malam Taqiyuddin Al-Hilali lokacin da suka je gurin wannan malami, sai ya same shi babban malami ne na ɗariƙa sannan mai ilimi, amma irin masu ilimin nan ne da ba sa yin amfani da iliminsu. Abin mamakin farko, bayan sun je sun gaisa da malamin, sai ya ga ɗaliban malamin sun je sun ɗauko karta ludo, wannan abin da ake yin sa na ludo, sun kawo shi gaban wannan babban shehin malamin suna yin ludo a gabansa, kuma malamin bai inkari ba. To bayan an gama wannan wasa na ludo, sai kuma aka dawo harkar ilimi. Ya kama a shafi na 17, Alhadiyatul Hadiya. To da aka zo aka fara tattauna mas'ala, sai suka ambaci wata daga cikin ɗariƙun sufaye, ana cewa da ita ɗariƙar Alkattaniya, ɗariƙatul Kattaniya. To sai ɗaliban wannan malami Sai suka fara faɗar kattaniya suna ta dariya a kanta, suna cewa ai ɗariƙa ce mara kyau, da akwai kaza a cikinta mummuna, da akwai kaza a cikinta mummuna. Yake cewa wa akhadhu yantaqiduna at-tariqatal kattaniya. Ɗaliban malamin nan sai suka fara yi wa ɗariƙar kattaniya, ɗariƙa ce ta sufaye, sai suka fara yi mata naƙadi. Wa yastahzi'una biha, suna ta yi mata izgili. Wa yaskharuna min ahliha, suna ta yi wa mabiya wannan ɗariƙar istihza'i, suna ta barkwanci, suna wasa da su, suna ai ba su da hankali, ba su abin da suke ba ne. Kullum minhum yahki hikayatan, kowanne daga cikin wayannan ɗalibai na wannan malami yana ta kawo wata hikaya ta wani abu da ya alakanta shi da 'yan ɗariƙar kattaniya, kuma ya ga cewa lallai bai cancanta a bisu ba. To babban malamin mai zawiyar sai yake cewa faqala shaihu, shehin malamin na zawiyar gaba ɗaya sai ya ce indi hikayatun hiya a'jabu wa aghrabu mimma indakum. Sai ce kai ƙananan yara ku saurara ku ji, ni a gurina da akwai wata hikaya wacce ita ce mafi ban mamaki, ta fi saɓawa da hankali sama da duk hikayoyin da kuke kawowa dangane da ita wannan ɗariƙa ta kattaniya. Yace ja'ani shabun, wata rana ina zaune sai ga wani saurayi ya zo min, kana mutamassikan bit tariqatil kattaniya tamassukan aziman. Wannan matashi ya kasance ya riƙe ɗariƙar kattaniya riƙo sosai, riƙo na gaske. Ɗalibin nan da izo guri na faƙala li, sai ya ce da ni uridu an atuba ala yadika. Ya ce ya babban malami, ina son na tuba a hannunka, min at-tara'iqi kulliha, ina son duk ɗariƙun sufaye yau ɗin nan na tuba na daina yin su, a hannunka nake son na daina. Wa tu'allimuni tamassuka bil kitabi was sunnah, abinda nake son ka koya min shine ka koya min yadda zan yi riko da alkitabu was sunna. Fa qultu, wannan malami sai ce da shi wa ma da aka ila al-khuruj min tariqatika allati kunta muqtabitan biha. Shi kansa wannan malamin sai imamaki, sai ike tambayarsa ya ce kai ko wannan matashi menene ya kai ka zuwa ga jin cewa zaka fita daga cikin ɗariƙa wacce kake kwaɗayinta kake santa? Wa ma da aka ila al-khuruj min tariqatika allati kunta muqtabitan biha. Fa qala li, wannan ɗalibi sai ya ce da ni annahu ams, cewa abin da ya faru da shi jiya, sharibal khamra, ya sha giya. Kaji abin da ɗalibin yayi, ya ce na farko ice ya sha giya, sharibal khamra, ya sha giya, wazana, kuma yayi zina, wata raka salatal asri wal maghribi wal isha, sannan bai salla azhar ba, bai sallar la'asar ba, bai magariba ba, bai isha ba. Kaga wannan yaron yayi laifuka wajen guda nawa? Ya sha giya, yayi zina, bai sallar la'asar ba, bai sallar magariba ba, bai isha ba. To me faru? Famarra bizawiyatil kattaniya, sai ya fito yana tafiya, sai ya zo ta wajen wannan zawiya ta wannan ɗariƙa ta kattaniya. Wa sami'al muridina, sai ya jiyo muridai daga cikin wannan zawiya ɗin, yarqusuna, suna ta tiƙar rawa. Wa yasihuna bi aswatin aliya, suna ta yin shewa, suna ta yin kwarmato da sauti wanda ike maɗaukaki. Kaman ya zo wucewa ta bakin zawiyar sai ya dinga jiyo ihu, ana ɗaga murya, ana ta tiƙar rawa. Yau zawuyoyi guda nawa ne zaka wuce ta kusa da su ka ji irin wannan sifa? Ka jiyo shewa, ka jiyo ihu, ka jiyo ana ta tiƙar rawa. Sufaye ne yan ɗariƙa. Sai ya jiyo wannan kiɗa, ya jiyo wannan sauti na rawa da kororoto na sautuka bi aswatin aliya. Wal munshidu, sai kwa ga wani mai rera waƙoƙi, yanshiduhum, shi kuma yana ta rera musu waƙa, yana ta rera musu waƙa. Wal munshidu yunshiduhum, yana ta musu bege da ƙasidu, yana ta biya musu waƙoƙi. Wa kanat baqiyatu sukurin la tazalu mustaytara alai. Shi ko wannan yaro, wannan ɗalibi, ragowar magagin giyan nan da ya sha ya ci gaba da yi masa tasiri, ma'ana giyar da isha bata sake shi ba, bata sake shi ba giyar da isha.
Saboda haka ya sha giya, ya je yayi zina duk a lokaci guda, sannan kuma bai sallolinsa ba. To ya taho yana mayin giya, bata gama sakinsa ba, sai ya ci karo da zawiya akan hanya. Sai ya jiyo ƙarar kiɗa a zawiyar. Da ya jiyo ƙarar kiɗa, ya jiyo ana ta rawa, ya jiyo rawa, ya jiyo sauti yana rera baituka, ana ta ishewa, ana ihu. Shikenan sai ya ce fahamma an yadkhula zawiya, sai ransa ya raya masa cewa ya kamata ka shiga zawiyan nan, sai ya himmatu da ya shiga. An yadkhula zawiya wa yarqusa ma'ahum, ya shiga ya je rawa tare da su. Walakinahu ahjama an zalika, amma sai dai wannan muridin sai ya doge, sai ya dage, sai ya ki shiga cikin wannan zawiyar. Li'annahu junubun, domin yana cikin halin janaba saboda waccan zina da ya je yayi. Walam yusalli shay'an min as-salawati, kuma bai yi sallolinsa ba, bai la'asar ba, bai magariba ba, bai isha ba, fi zalika nahari, a wannan yini. Illa anna sukurahu galaba ala aqlihi. Malam ya ce sai dai kash, halin da yake ciki na mayan giya sai ya rinjaye akan halinsa. Halinsa ne yake ta gaya masa bai kamata ka shiga gurin rawan nan ba, bai kamata ka shiga zawiyan nan ba, saboda kana da abubuwa akan ka dai kamata ka sauke. Ka je kai wankan janaba, ka je mayan giya ya sake ka, ka je ka sama sallolin da kai sakaci da su ba kai ba. Amma abin mamaki sai mayan giya da yake ciki sai irin jaye shi, kawai sai shiga cikin gidan wannan zawiya din. Anna sukurahu galaba ala aqlihi fa dakhala zawiyata, sai ya shiga zawiyar. Wa wajada Sheikh Muhammad Abdul Kabir, sai ya samu babban shehin zawiya din, sunansa Malam Muhammadu Ibn Abdul Kabir, fi sadaril halqa. Wannan cashewar da ake, wannan babban malamin shine a tsakiya. Wal muriduna yarqusuna, sai ga manyan muridai a tsakiya, su kuma suna ta tiƙar rawa. Ga babban shehin zawiyar yana tsakiya, ake ta tiƙar rawa, ana ta waƙoƙi. Kaga rawar da baitukan a cikin zawiyar aiki ne na 'yan ɗariƙa. To shikenan, fashtaghala ma'ahum, wannan bawan Allah da isha giya sai ya shagala tare da waɗannan mutane firraqasi, a cikin rawar, shi ma ya shiga idan ga rawa. Wa kana anshatahum, sai ya kasance ma shine mafi samun nishadi a cikin su, ya ma fi su jin daɗin rawar, ya ma fi su jin daɗin wannan raƙashewa. Falamma faragu min raqasihim, yayin da waɗannan sufaye suka gama wannan rawa tasu, da ahu shaihu, Sheikh ɗin nan Abdul Kabir, Muhammad ibn Abdul Kabir, sai ya kirawo shi, ya ga sabuwar fuska kenan. Da ahu shaihu, sai shehu ya kirawo shi, wa qabbalahu fi famihi, sai ya sumbaci bakinsa. Sai ya ce kai sabon wannan yaro da ka shigo zawuyan mu zo nan. Wannan ɗalibi sai ya je gurin wannan shehin malami. Da ya je gurinsa, wannan malami mai yayi, wa qabbalahu fi famihi, sai kama bakin wannan matashin yaro sai ya tsotsa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To da yayi masa wannan sumbata a bakinsa, wa qala, sai ya ce da shi ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama qabbalaka. Yace wannan abin da ka gana maka wai ma'aiki ya ga yayi masa irinsa. Faqtadaitu bihi, ni ma sai ne koyi da shi. Wannan matashi, wannan lafazi da shehin nan i gaya masa shine dalilin sa na barin dariga. Daga nan yaron sai ya koma gefe ya shiru. Yace to ai ni a zatona da shehin nan ya kirawo ni tozarta ni zai yi, domin duk wata kabira da mutum yake yin ta Allah ya kore shi daga cikin jama'ar sana'ikata. Yace yayi zina, ya sha giya, ya ƙi yin salloli. Kamata ya ce shehin nan an masa kashafi ne, ya ga halin da yake ciki, sai ya kirawo shi ya ce da shi kai ka aikata laifi kaza, na ga ka aikata laifi kaza, Allah ya nuna mun, ka je ka tuba. Kuma sai ce wai ai ya ga Annabi sallama wai ya sumbace shi ne. Sai ce a lokacin na tabbatar da cewa wallahi wallahi abin da mutumin nan ya faɗa ƙarya ne, ba akan tafarkin Allah yake ba. To a haka suka dinga dilmiyar da muridai, suna koya musu bata, suna koya musu ƙarya. To sai kasance wannan abin da kuka ga an yi a wannan zawiya na a zo a zauna a dinga yin Karanta baituka shine suke ce wa da shi sama'i, shine sunansa a gurin sufaye, as-sama. To shine abin da ake yi, a samu shehi ya zo a sa a dinga yin wayannan abubuwa. To waɗansu daga cikinsu sai suke saka kiɗa, sai a zo da mandiri ko kuma a zo da kayan bushe-bushe, kayan su sarewa, kayan su piano, wasu kuma sai su zo da kayan su jita ko kuma irin su gurmi ko kuma irin su menene sunansa na 'yan borin nan, gashi nan wannan da ake kaɗa shi da zare, sai su zo da shi sai a dinga kaɗawa. Garaya, sai a zo da garaya sai ake yi, amma a gaban shehinan ake yi, kamar yadda su ma wa'annan masu waƙa masu kaɗe-kaɗen na yanzu a gaban shehinan suke yin komai, a gabansu suke yi. Kaga yin su a gabansu suna yi kamar tabbatarwar malaman ce gare su akan cewa su ci gaba da yi. To amma da akwai wani hali guda ɗaya. Idan ka koma cikin littattafai na ɗariƙar Tijjaniya a bisa adalci, za ka ga suna kasuwa gida biyu dangane da abin da ya shafi lamarin kaɗe-kaɗe. Wa'inne ne wa'innan halaye? A yanayin farko suna nuna cewa kiɗa ma kansa haramun ne, ballantana a yi shi ko a haɗa shi tare da mata a zo a dinga yin rawa ana yin kaza. Misali, idan ka koma cikin littafin Al-Yaqutatul Farida, shafin sa na 48, za mu kawo shi guda ɗaya a babin misali. Idan ka koma cikin littafin Al-Yaqutatul Farida, za ka ganta a shafi na 48, malamin yake cewa fa'idatun, ga wata fa'ida. Naqala al-Qurtubi an Sayyidi Abi Bakr at-Tartushi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Yace ga wata fa'ida za a bayar zuwa ga muridai. Yace Malam al-Qurtubi ya rawaito, ya nakalto a cikin tafsirinsa daga Malam Abubakar at-Turtushi. Abubakar at-Tartushi babban shehi ne daga cikin shehinan sufaye. Ya nakalto cewa annahu su'ila, an tambaye shi, cewa an tambayi Tartushi an qaumin, dangane da waɗansu mutane, yajtami'una fi makanin, da suke haɗuwa a wani guri, sawa'un wannan gurin zawiya ce, sawa'un wannan gurin gida ne, sawa'un wannan gurin masallaci ne, yajtami'una fi makanin, sai su haɗu a wani guri, fa yaqra'una min alqur'ani, sai su zo sai su dinga karanta alqur'ani. Bayan sun gama karanta alqur'ani, thumma yunshadu lahum ash-shi'r, sai kuma a zo a fara musu waƙoƙi, ana karanta bege, ana karanta yabo, su ne ana ash-shi'r, a zo ana yin waƙa. Fa yarqusuna wa yatrabuna, sai su zo su dinga tiƙar rawa, suna rangaji, suna rawa, suna jijjiga, suna girgiza. Aka tambayi Malam Tartushi, thumma yudrabu lahum ba'da dhalika bid-duffi wash-shabbabati. Yace to bayan an gama wannan kuma, an gama rawa, an gama tiƙa, kuma sai a zo da mandiri da kuma kayan kiɗa da kayan bushe-bushe, sai a fara kiɗa. Wannan kaga shine abin da kusan zaka ga galiban ɗalibai suna yi, ko kace muridai na ɗariƙa cikin sha'iransu, sai a zo da kayan kiɗa sai a dinga bugawa. Wannan cikin littafin Al-Yaqutatul Farida, wanda babban littafi ne, duk da za gan shi ɗan ƙarami, amma littafi ne da ya ƙunshi mafiya girman abubuwan da ake buƙata duk muridin ɗariƙa ya lazumta kuma ya kiyaye a kansu. Sai ake tambayar su akan cewa ya za a yi da wa'annan mutanen, halil huduru ma'ahum halalun am haramun? Shin akarmakallahu zuwa gurin wa'annan mutanen a zauna tare da su suna yin irin wannan kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, shin halal ne ko haramun ne? Shikenan faƙala, sai Malam Tartushi ya ce ga amsar da ibayar. Ya ce mazhabu sufiya, abinda ya zo a mazhabi ko a matafiya ta sufaye, anna hadhihi, cewa wannan abin da kuka ambata na cewa waɗansu mutane za su haɗu su karanta alƙur'ani, su karanta ƙasidu, su yi kaɗe-kaɗe, su yi raye-raye, ya ce mazhabu sufiya anna hadhihi batalatun wa jahalatun wa dalala. Ya ce wannan baɗala ce, wannan jahala ce, wannan dalala ce. At-Tartushi ya ce wannan gabaki ɗayansa sunansa kenan baɗala ne, sannan jahilci ne, sannan kuma ɓata ne.
Yau zaka iya kallon muri masu harkar ɗariƙa, masu harkar kaɗe-kaɗen nan, cikin mawaƙansu ka kirawo su ka ce da su wannan abin da kuke yi baɗala ce, jahala ce, balala ce. Ba faɗa za ku yi da su ba, amma kuma a littafin su yake gashi a rubuce. Yanzu ka gaya masa wannan ma ka masa laifi shi a gurinsa. Ka kirawo shi ka ce da shi zo wannan abin da kake tun da kai ɗan ɗariƙa ne, mawaƙin shehu ne kai, to zo ka ji abin da shehi ne suka rubuta a cikin littafi. Kiɗan nan da kuke yi, rawan nan da kuke yi, baɗala sunanta a ɗariƙa, sunanta balala, ɓata a ɗariƙance gashi. Mun gane wannan? To shikenan. Sai Malam Tartushi ya sake cewa wamal islamu, musulunci ba komai ba ne ba face illa kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Iya abin da ita skata a cikin littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan shine addinin musulunci. Amma abin da waɗansu za su ƙago shi na kaɗe-kaɗe da raye-raye da baɗala da saɓa wa Allah, wannan ba addinin musulunci ba ne ba. Yace wa ammar raqasu, amma kaga rawa, wa tawajudu da rangaji, da Allah ina son a ja min layi akan wannan gabar. Wa tawajudu, da wannan attawajud shine mutum ya ji wannan kiɗa ko wannan waƙa ta ratsa shi ya ɗan rausaya ya rangaza. To ice wa tawajud, da wannan attawajud ɗin, fa awwalu man ahdathahu ashabu Samiri. Farkon waɗanda suka ƙago shi suka kawo shi cikin addinin musulunci su ne mabiya Samiri, wanda Allah ya ba mu labarinsa a suratul Kahfi. Ashabu Samiri, to su ne suka fara wannan. Yace lamma takhadhul ijla, yayin da suka riki dan maraki, ya ce fa hadhihi alhalatu hiya halatu ubadil ijli. To yin irin wannan hali, wannan yanayi, to shine hali ne na masu bautar dan maraki. Akwai kalmar da nace a kiyaye mana ita, at-tawajud, rangaji, lokacin da ake yin sama'i, ana yin kiɗa ko ana yin baituka, ana kasidu, mutum ya rausaya. Malam ya ce duk gabaki ɗaya wannan masu bautar ɗan maraƙi su ne suka kawo shi. Wannan fa a cikin littafin ɗariƙa aka rubuta, Al-Yaqutatul Farida, shafi na 48, tana nan a rubuce. Wannan magana idan muka kalle ta a dunkule, za mu ga wannan malami ya sauke nauyi, ya hakaito magana daga Tartushi da yake nuna cewa a mazhabin ɗariƙa kwata-kwata jin kiɗa ko yin kiɗa ko kuma yin rawa wannan ba addinin musulunci ba ne ba, bal tsari ne na addinin masu bautar ɗan maraƙi. Bayan wannan ma ya hakaito maganar Shehu Usman ɗan Fodiyo akan irin wannan abin da yake alaka da haramcin yin kiɗa ɗin. To idan ka tsallake littafin Al-Yaqutatul Farida, ka koma cikin littafin Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjani ya faɗi magana mai kama da wannan. Zaka ganta a cikin Jawahirul Ma'ani shafi juz'in sa na 1, bugun Darul Fikr kenan, juz'i na 1 shafi na 68. Jawahirul Ma'ani juz'i na 1 shafi na 68, bugun Darul Fikr. Zaka ga an yi wa Shehu Tijjani tambaya dangane da sama'i, wanda mun faɗa sama'i ɗin shine da zaka ga an haɗa a zawiya ko a wani guri, wasu su zo su dinga karanta baituka, a zo da baitukan Hallaj, ko a zo da baituka na diwanin Ibn al-Farid, ko a zo da baituka na wani, ko a zo da diwani ana karantawa mutane suna ji. Tun kana ji kana gyaɗa kai, har ka zo ka ga wasu sun fara tsalle, sun fara ihu. Sama'i. To shine ake tambayar Shehu Tijjani, shin menene hukuncin sama'i? Me hukuncin jin wannan waƙe-waƙe? Me hukuncin jin waɗannan kaɗe-kaɗe? To Shehu Tijjani sai ya bayyana cewa malaman sufaye sun yi saɓani dangane da abin da ya shafi sama'i, jin wannan waƙe-waƙe da waɗannan kaɗe-kaɗe. Ya ce wasu sun ce mustahabbi ne, wasu sun ce halal ne, wasu sun ce makaruhi ne, wasu ma sun ce gabaki ɗayansa ma haramun ne, kamar yadda yanzu mun kawo daga maganar Tartushi. To sai Shehu Tijjani bayan ya kawo saɓanin sai ike cewa wal amrul muhaqqaqu fihi, Amma al'amarin da ike abin haƙaƙewa fi hadhal waqti, a wannan lokaci, ma'ana bayan ya gama tattare maka saɓanin, ya ce da kai akwai saɓanin sufaye, sai ya ce amma abin da ike shine tabbatacce bayan an gama tace maganganun nasu shine anna, cewa ma kana khaliyan min al'alati tarbi, cewa sama'in nan ya haɗu kashi biyu ne. Akwai majalisin da idan aka zauna kawai waƙoƙin za a yi, a yi baituka, masu rangaji su yi, masu ihu su yi, amma babu kiɗa, babu mata, cakuɗar maza da mata, babu baɗala, babu iskanci. Akwai sama'in da haka ake yin sa. To sai ke cewa shi sama'in da aka yi shi a irin wannan yanayin, babu cakuɗa mata da maza, babu rawa, babu kaɗe-kaɗe, babu kawo ‘yan mata suna yin baituka ana jin muryoyinsu, babu yin baituka na batsa. Idan aka yi shi a wannan, ya ce to akwai yanayi guda huɗu, ana duba halin wanda zai halarci gurin. Akwai wanda idan yana saurara wa'annan waƙe-waƙen na sufaye, halinsa yana canjawa, yana samun ƙaruwa a cikin hali da yanayi, yana samun jazba, yana samun halinsa ya ƙaru. In aka ce hali a gurin sufaye, shi ma wani abu ne da yake da alaƙa da yanayinka ko wanda state ɗin da kake a cikinsa. Idan ka shiga cikin hali shine zaka samu ƙaruwa a imani da sauran irin wayannan abubuwa. Akwai wanda kuma idan yana sauraron wannan waƙe-waƙen baya wani samun, ya ce to wanda yake samun ƙaruwa a yanayinsa, wanda yake samun ƙaruwa a halinsa, imaninsa da idaskare yana zabura ya miƙe, to wannan shi ya halarci irin wannan guri mustahabbi ne. Akwai kuma wanda shi idan ya je ba wani hali sa da yake canjawa, da saurara da kada ya saurara ba wani abu da baya affecting ɗinsa wannan yanayi. To wanda yake a wannan hali, shi wannan shi kuma ba sai ya zuwansa makaruhi ne. Sannan bayan wannan da akwai wanda shi kuma idan yana saurara yana ƙara masa fanɗarewa, yana ƙara masa lalacewa, to shi wannan ya saurari wannan abin shi kuma haramun ne hakkinsa. To shine Shehu Tijjani yake wannan tafsilin. Kaga a maganarsa ta farko ya bayyana cewa wanda zai je ya saurari abin da ya shafi sama'i, amma ya kasance sama'in babu kiɗa, babu mata, babu zuwa da 'yan mata a cakuɗa da su, sannan babu kawo 'yan mata su dinga rera baituka ana jin daɗin muryarsu. To idan akwai wannan kenan haramun ne, ba za a yi shi ba. Amma idan babu wannan ya halatta a je. Jawahirul Ma'ani, Darul Fikri, juz'i na 1 shafi na 68. Malam Tijjani ke cewa wal amrul muhaqqaqu fihi fi hadha alwaqti, al'amari wanda ike shine abin haƙƙaƙawa a wannan lokaci, anna ma kana khaliyan min alati tarbi, cewa abin da i kasance ya kuɓuta daga kayan kaɗe-kaɗe na sama'i kenan, wa ma yushawwishul fikra, da kuma abin da ike ruɗar da tunani, min zikiril qududi wal hududi, na irin zikiri da zaka ga an tashi ana yi, ana dukan fuska, ana dukan kumatu, kaga wannan zai ɗauki hankali daga abin da ake ma faɗa na baituka. Wa tashabbubi bin niswani, tashabbub da kuma ambatan waɗansu baituka na kaman gazal wanda za su dinga motsa sha'awa da fitsara tsakanin maza da kuma mata, tarayinsa da mata, wa sama'i aswatihinna, da kuma sauraron mata ɗin. Su ya zama na mata sun zo suna rera baituka ana jin muryoyinsu, kaga 'yan mata sun zo sun saka speakers ko sun zo sun shiga studio sun fiƙe murya suna yin waƙoƙi, kaga garada sun zauna suna saurara waɗannan waƙoƙin na mata. Yace kasance babu wancan cakuɗa da mata, babu zikiri na abin da zai ɗauki hankali, babu kayan kaɗe-kaɗe, wa aswati shubbani zawil jamali, shi ma babu shi. Yace to fa kullu ma kharaja min hazihi al-umur, Shehu Tijjani ya ce duk abin da ya kuɓuta daga waɗannan abubuwa, wasalima min as-suratil muharramati shar'an, sannan ya kuɓuta daga dukkanin wata sura da take a bar haramtawa a shari'a, kakhtilatin nisa'i war rijali, kamar abin da ya shafi cakudar maza da mata, fal hukumu fihi, ya ce to hukunci a cikin wannan sama'i a irin wannan yanayi, an yanzura shaksu fi halihi inda huduri sama'ihi, shine mutum ya duba halinsa, halin da yake tsintar kansa a ciki lokacin da ya je yana saurara irin wannan abu.
Ina fata mun fahimta. A dunkule abin da Shehu Tijjani faɗa shine wancan abin da na yi mana summary ɗinsa. Sama'i shine abin da ake zuwa a zauna sufaye su yi a zawiya, a dinga raira baituka ana rawa. Kana ganin masu karanta diwani da suke, wani yana karantawa, wani ya faɗi, wani yana ihu, wani yana kaza. To Shehu Tijjani ya ce idan za a je gurin sama'i ana duba yanayi ne guda biyu. Idan akwai kaɗe-kaɗe, akwai kawo 'yan mata, akwai sauraron muryan mata, akwai kalmomi na batsa, akwai cakuɗa maza da mata, to wannan kwata-kwata haramun ne, ba za a yi shi ba. Shine hal number 1. Hali na biyu, ya zamana babu wa'ancan abubuwa da aka ambata, to shi wannan ya halatta, amma ta fuska ɗaya. Wace fuska ce? Shine wanda zai je i saurara zai duba halinsa. Shin yana cikin waɗanda idan suna saurara suke samun daɗuwa a imani? Wannan waƙe-waƙen fa. Shin yana cikin waɗanda suke amfana suke samun ƙari a imani? To zai je. A'a, yana cikin waɗanda idan sun saurari wannan waƙe-waƙen suna samun dishashewa ma a zuciyarsu, ba zai je ba. A'a, yana cikin waɗanda ko su saurara ko kasu saurara baya da wani tasiri gurin ƙara musu ƙaimi a cikin halara, to shi ma wannan zuwan su ma makaruhi ne. To wannan shine abin da ya faɗa a dunkule. To amma a dai wannan shafin na 68, bayan Shehu Tijjani ya kawo wannan tafsilin, sai ya sauka ƙasa a dai cikin shafin. In ka sauka ƙasa kaɗan bayan ya kawo halayen guda huɗu, sai ike cewa wa amma ma kharaja min haza, ma'ana ya gama bayani akan cewa halal ne ai sama'i wanda babu waɗannan abubuwa da muka ambata na saba wa shari'a. Sai ce to amma duk sama'in da ya fita daga wannan tsarin ya zama na cewa da akwai nau'i na saba wa shari'a a cikinsa, wa kana fihi shay'un min alati tarbi, amma ya kasance a cikin wannan sama'i din akwai wani abu na abun na alatu tarbi, na kayan kiɗa, mandiri, piano, wacece wacece kayan kiɗa, yace akwai shi kayan kiɗa a ciki, fa innahu yahiqqu 'ala al-aqil ijtinabuhu. Yace abin da yake cancanta a haƙƙin mutumin da yake mai hankali shine ya nisanci irin wannan zuwa gurin. Mai hankali ya nisanci zuwa irin gurin wannan kayan kiɗa. Illa an yakuna bi hadarati shaykhin wasil. To a nan gurin karatun yake. Anan gurin karatu yake. Bayan Shehu Tijjani duk ya gama kora jawabai, ya dunkule su akan cewa ga wanda ya halatta aje, ga wanda bai halatta aje ba. To kuma sai ya zo sai ya ruguza waccan magana gabaki ɗayanta a wannan gabar. Menene abin da ya ambata? Sai ya ce idan ya kasance zaka halarci gurin da ake yin sama'i, ake yin waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe a cikin gurin sama'i ɗin, amma ya zamana akwai shehi a gurin, to wannan ya halatta kaje. Wannan ma zuwa wannan gurin ma mustahabbi ne. Ga zan sake biyawa. Ya ce wa amma ma kharaja min hadha, amma kaga abin da ya fita daga wannan tsari na sama'i, wa kana fihi shay'un min alati tarbi, kuma ya kasance a cikinsa da akwai abubuwa na kayan kiɗa, fa innahu yahiqqu 'ala al-aqil ijtinabuhu. To yana zama ko yana cancanta a haƙƙin mai hankali ya nisanci irin wannan sama'i ɗin, illa an yakuna bi hadarati shaykhin, sai fa idan zai halatta ko zai saurara ne a gaban shehi. Ai mun tuna wancan da muka kawo na cikin littafin Alhadiyatul Hadiya, wanda ya je aka sumbace shi a baki, ai da ya shiga cikin zawiyar shehi ya gani a tsakiya. To su wannan kaɗe-kaɗen idan da aka yi su shehi na gurin a zaune ba komai, shehi yana iya ba da in dai yana gurin za a yi. Kaga ashe ba laifin yara ba ne. Shi yasa ya ce illa an yakuna bi hadarati shaykhin wasilin kamilin, sai idan fa ya kasance wannan kiɗan za a yi shi ne, wannan cakuɗa maza da matan, wannan kayan saɓan, wannan kayan kaɗe-kaɗen za a yi su ne bi hadarati shaykhin kamilin wasilin. To idan ya kasance za a yi shi ne a gaban shehi da yake kamili, fa innahu in kana bi hadhihi al-mathaba, sai ce to shi halattar idan ya kasance a irin wannan yanayin ne, Ana yin kaɗe-kaɗe, ana cakuɗa maza da mata, ana yin baɗala, amma akwai shehi a gurin, fa yustahabbu huduruhu. To halattar irin wannan gurin ma mustahabbi ne. Kaga wannan gabaki ɗaya yayi condemning wancan ka'idan ma da ya saka gaba ɗaya. Ashe abin da ba a so shine muridi ya ɗauki kayan kiɗa ko ya je ya fara sama ko ya fara waƙoƙinsa da ƙasidinsa a gurin da babu shehi a wajen. Amma in ya kasance akwai shehi, akwai sa hannun shehi a ciki, ko shehi ka je gurinsa za ka cewa akar makallahu za mu je za mu ɗan yi ƙasidu, za mu yi sama'i, za mu ɗan yi waƙoƙi, za a yi kiɗa. Shehi ya ce ku je Allah mun ce muku muna tare da ku. To wannan ya samu license. Saboda haka waɗannan yara da za su je su dinga kaɗe-kaɗe, ko da kuwa ɗariƙa an hana, gashi mun biya can a cikin Al-Yaqutatul Farida, to Shehu Tijjani a cikin babban kundi, tsohon alƙawari kenan, Jawahirul Ma'ani, ya faɗi yadda zai yiwu ko zai halatta ga muridi ya halarci gurin kiɗa, ga muridi ya je gurin da za a yi kiɗan, ko a cakuɗa maza da matan, ko matan su zo su rera waƙa, in dai akwai shehi a wajen ba komai. Ina fata karatu ya fito yanzu ko? Yace fa innahu in kana bi hadhihi al-masaba, ya ce idan ya kasance a irin wannan yanayi ne, fa yustahabbu huduruhu, to halattar sama wannan gurin ma mustahabbi ne. A nan gurin muka ce to shikenan ba laifin muridai ba ne, ba laifin sha'irai ba ne. Idan har halattar gurin sama'i, gurin da ake karanta kasidu da waƙoƙi, ana yin kaɗe-kaɗe, ya zama na Shehu Tijjani ya ce mustahabbi ne, mustahabbi ne muridi ya halarci gurin ya je ai wannan kaɗe-kaɗen tare da shi, idan har da akwai shehi a wajen. Ba dalilin da zai sa malami da sunan ɗariƙar Tijjaniya ya fito ya ce wannan kaɗe-kaɗen da ake ba da yawun mu ake yi ba. A'a, ka koma Jawahirul Ma'ani juz'in farko shafi na 68, bugun Darul Fikr, zaka ga wannan magana. An hana su su je ne idan su kaɗai ne, amma in dai bi hadarati sheikh ne, shehi na waje, ya halatta ma mustahabbi ne ka zo ai kaɗe kaɗan, ai wake wake. Kaga ba laifin muridai ba ne, ba laifin sha'irai ba ne. Saboda haka idan shehi ya fito ya ƙaryata ya musa, ya ce ya kamata a wayannan yaran su sani wannan abin da suke ba ɗariƙan mu ba ne, a'a, a'a, ɗariƙa kuke ƙaryatawa kuke rusawa. Kamar yadda zaka ga videos ɗin da nake sakawa, akwai wanda na saka ina ji jiya, zaka ga ga shehi a zaune, ga muridai nan sun saka piano suna waƙa. Wannan sama'i ne, amma bi hadarati shaykhil kamilil wasil, yana zaune gashi nan a zaunansa ake a gabansa. Wannan mustahabbi ne wannan a ɗariƙa. Kamar yadda yaran da zaka ga sun fito lokacin maulidi da mata a haka, zaka ga manyan shehinai wasu a cikin mota ana tafiya da su, wasu kuma suna tsayawa a junction junction na kan kwana. Ɗaliban za su zo, muridan shehinai su yi addu'a ku wuce. Wannan a gaban su akai, sun yi lamunci an yi haka. Saboda haka a ɗariƙa wannan halal ne. Gashi mun biya a Jawahirul Ma'ani. Saboda haka idan za a yi gyara a ɗariƙa akan abin da ya shafi kaɗe-kaɗe, wallahi tallahi sai an ɗebo littattafan nan an karkaɗa abubuwa. Ba wata rufa-rufa, ba wata ƙwange. Ku zo ku yara suna abu, ku zo ku dinga cewa ai ba da yawunku suke ba, ku dinga cewa ba da sunan ɗariƙa suke ba. A'a, wannan cin amana ne. Ɗariƙa ta sahala a yi, amma idan akwai a gaban shehi. Kafin na tsallaka gaba ta gaba, zan sake lakasa abin da na faɗa. Abin da na faɗa shine Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani juz'insa na 1 shafi na 68 ya ambaci cewa sama'i da ba aka yi masa tambaya akan sama'i, ya ce sama'i yana da hali biyu. Akwai wanda ake yinsa da kayan kiɗa, kaɗe-kaɗe, da mata, da sauraron sautukan mata da abubuwan da suka saba wa shari'a. Yace wannan ba za a yi shi ba. Wanda kuma babu wa'annan abubuwa a cikinsa za a yi shi da hali ɗaya. Wannan hali shine mutum zai duba halinsa, shin idan ya saurari wannan imaninsa na ƙaruwa, wannan zai je. Imaninsa baya ƙaruwa, ba zai je ba. Wannan shine. To sai kuma a ƙarshe sai ya ce hatta wancan ɗin da idan ganci shakuɗa mata, to za ka iya zuwansa, wanda ya shafi kayan kiɗa, to shi wannan mustahabbi ne ka je shi idan akwai shehi da yake jagoranta wannan abu. Wannan karatu na farko kenan. Magana ta biyu, Ba na son karatun namu ya tsayi, saboda so nake mu fito da kawai ƙwallon mas'alar yadda zai zama na kawai mun waye da abin mun fahimce shi. Abu na biyu, mu ɗauki littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya li muridi sa'adatul abadiyya. Littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya littafi ne babba, duk da cewa zaka gan shi ta fuskar hajam ƙanƙarami ne, amma ya ƙunshi abubuwa masu tarin fa'ida ga ɗan ɗarikar Tijjaniya. Littafi ne na Shehu Tijjani wanda shi ma aka yi imla'insa ko ya imla'insa ko kuma ya kwafa da abin da ya ji daga Shehu Tijjani baki da baki. Idan ka ɗauki shafinsa na 76 zuwa shafi na 77, ƙarƙashin magana ta 35, magana ta 35, shafi na 76 zuwa shafi na 77. Malam ya kawo wata magana da Shehu Tijjani ke cewa, a huna man ya'riful musiqi. Wata rana kawai sai aka ji Shehu Tijjani yayi wannan tambayar. Yace a nan akwai wanda ya iya kada garaya. Garaya, mun san garaya ko? Irin wacce ake kada ta a gidan irin wacce ake kada ta a gidan bori, a gidan yan bori, garaya wacce ake gyangyangyan ɗin nan. To ita Shehu Tijjani kawai wata rana sai aka ji ya ce, wai a nan ba wanda ya iya kada garaya ne? Garaya fa, kamar yanzu ka ce piano, ko kamar ka ce kayan piano, kayan disco. To mun san tsarin asufiyani yadda yake yi. In ya kawo maganar Shehu Tijjani sai ya faɗi da ƙasa, sai ya sauka ƙasa, sai ya kawo dalilin da ya sa Shehu Tijjani ya faɗe ta. To a nan gurin ike cewa Shehu Tijjani ya ce a huna man ya'riful musiqi, shin a nan gurin da akwai wanda ya iya kaɗa garaya da kayan kiɗa? Ƙila lahu, sai aka ba Shehu Tijjani amsa. To me ya faru aka yi haka? Sai malam ya ce kana sababuhu, sababin wannan tambaya ta Shehu Tijjani ya kasance annahu radiyallahu anhu, cewa shi Shehu Tijjani unshidat baina yadayhi qasida, an zo gabansa aka rera wata kasida. Kaji dama na gaya muku in za a yi sama'i kasida ake zuwa a zo a yi wake-wake. Aka zo gaban Shehu Tijjani sai aka rera baituka. Fatawa jada, Shehu Tijjani sai ya tawajudi. Kun tuna na ce da ku ku jawo wannan kalmar ta at-tawajud layi ɗazu? Menene abin da at-Tartushi ya faɗa game da at-tawajud? Yace wa ammar raqasu wat-tawajudu fa awwalu man ahdathahu ashabu Samiri. Mun tuna ta a cikin al-ifadat, a cikin al-yaqutatul farida. Yace da rawa da rangaji lokacin zikiri ko lokacin sauraron wata kasida, yace farkon waɗanda suka samar da shi a cikin addinin musulunci su ne masu bautar ɗan maraƙi a sahabu Samiri. To shine a nan gurin kuma aka ba mu labari a cikin al-ifadatul ahmadiyya, aka ce Shehu Tijjani ya sauraru an karanta wata kasida a gabansa, fatawa jada, sai ya hauran gaji, wannan ƙasidar ta ratsa shi ta shige shi. Wa qala, da iji wannan waƙar ya tawajudi ya ji daɗin ta ya rausaya. Wa qala, sai yake cewa a huna, shin a nan gurin ilak zuwa ƙarshe? Sai ya ce to a nan gurin bayan ya ji kasidar ya rausaya ya yi rangaji, sai ya ce kai wai a nan ba wanda ya iya kaɗa gurmi ne da garaya. Sai ya ce fasu ila minhu ihdaru ahliha fi tilka laila. Da daddare ne sai aka tambayi Shehu Tijjani, aka ce za a iya kirawo masu kaɗa garaya ne a daren nan, a kira su? Aka tambaye shi. Fasu ila minhu, sai aka tambaya daga Shehu Tijjani ihdaru ahliha fi tilka laila, cewa ya ba da izini a je a kirawo masu garayar a kasa a daren. Fa as'afa sa'ila lidhalika, sai Shehu Tijjani sai ya azalzali mai wannan tambayar ma a bisa cika wannan umarni. Ma'ana ice da shi yi maza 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 a je a nemo su. Baituka sun yi baituka, gardi ya gardi, ya ce a je a nemo wa'annan masu kada gogen da garaya irin ta 'yan gidan bori. Shehu ya ce a je a kira su da sauri, a je a kira mun masu murza garaya. Lidhali mala ya ce domin wannan lidhalika layala tis'in, Wannan ya faru, an yi haka a daren 9 ga wata, wa kana idzaka Ramadan. Hakan kuma ya kasance dama a cikin watan Ramadan ne. Watan Ramadan ne da daddare bayan an gama azumi. An sha ruwa, an yi buɗe baki, sai wasu suka zo suna yin kasida, aka ce aje a kirawo masu gurmi da azumi fa. Wasta'malu fil lailatil ula kalam Ibn al-Farid. To da aka kirawo masu gurmi, masu garaya, suka kada suka raya, Shehu na zaune, sai suka fara karanta baitukan Ibn al-Farid. Kun ji na gaya mana dama ɗazu. Idan aka zauna, duk yawancin wayannan baitukan da zaka ga ana karantawa na kafircin nan, Allahu qul wa dharul wujud wa ma hawa in kunta murtadal bulugh kamali, dama duk amfanin wayannan baitukan kenan. In an zo irin wannan sama'i din, a nan ake saurara su. Sai aka ɗauko baitukan Ibn al-Farid aka fara karantawa. Wanda Ibn al-Farid, kamar da muka sani, shine mai wannan kasidar ta Ta'iyya. Shamsuddin Az-Zahabi a cikin Siyar, lokacin da yake kawo labari dangane da Ta'iyya ta shi Ibn al-Farid, cewa yayi wallahi idan a cikin Ta'iyya din Ibn al-Farid babu kafirci, a duk duniyan nan Allah bai yi kafirci da zandaka ba. To sai aka zo da wannan kasida ta Ta'iyya ta Ibn al-Farid ana karanta ta, ana masu gurmi suna bugawa, Shehu Tijjani na zaune yana saurara, ana kadawa yana saurara. Kalam Ibn al-Farid wa ghairihi min al-qaumi. Aka yi na Ibn al-Farid aka gama, aka tafi na wasu su cikin malamai. Fasa ala anhum fi gadin. Washe gari bayan an gama wannan cashiya an watse, sai Shehu Tijjani ya sake tambaya, yace kai jama'a, ina waɗanda suka zo je suka yi mana kiɗan garaya ɗin nan, suna ina? Lima lam yasta'milu tubu al-musiqi. To akwai wani nau'in kiɗa, nau'in garaya da ba su yi amfani da shi ba a jiya. Sai Shehu yake tambaya ya ce jiya ya akai ba su yi mana amfani da wannan nau'in na wannan garayar ba? Shikenan, fa ukhbira annahum ista'malu dhalika qasdan. Sai aka ba Shehu labari aka ce ai wannan da kaga sun yi amfani da shi jiyan, ai da gangan suka yi amfani da shi, adaban minhum ala qadri fahimihim. Su a gurin su ba su yi amfani da wancan din ba, da wani jiya suka yi amfani, su a gurin su sun yi ladabi ne zuwa gare ku. Fa amarahum bisti imali ma ya'rifuna. Sai Shehu ya ce a to ai ba komai, tunda dai sun iya wannan din ma a ba su dama, yi musu umarni ya ce su je su yi abin da suka fi iyawa na wannan kada garayar. Wa kana ya'muruhum bil mubiti ma'ahu layla. Sai Shehu sai ya kirawo waɗannan masu garaya, sai ya ce da su da Allah ga alfarma, yana son su zo su dinga kwana a gidansa, su kwana yau ba gari a huta, su ƙara kawarwa bayan kwana ɗaiɗai, ma'ahu laila wa yatrukuhum ukhra, su kwana dare ɗaya su huta kwana ɗaya. Wa kana la yahduruhum ba'da an-nisf al-awwal min al-layli. Amma idan ɗaya bisa dare rabin sa iraba, Shehu baya halatta ya je tare da su. Wa sa'ala yawman an ujratihim. Wata rana Shehu sai ya tambaya dangane da ladan da ake bawa waɗannan masu zuwa su kaɗa garaya ɗin. Falamma ukhbira bima yu'tunahu. To abun mamaki, lokacin da aka bashi labari dangane da abin da ake ba su na lada lokacin da suka zo suka kada wannan gurmi da garaya, istaqalla zalika. Sai Shehu sai ya karanta haka ya ce a ai wannan abu da ake ba su ai yayi kaɗan, domin ga kuɗi yayi kaɗan, kuma ana buƙatar su zo su ci gaba da ƙara kaɗawa domin wannan ɗin da ake buƙata yayi kaɗan. Sai Shehu sai ya umarni wa qala la yakfina, ya ce to ai kiɗan ma da suke mana ma bai ishe mu ba, dan haka a ƙara musu kuɗi kuma su zo su ci gaba da mana garayen mu. Fazidu ala zalika, sai suka yi ƙari a bisa abin da suke yi. Wa talabu minhu marratan ukhra. To wani lokaci kuma na daban sai suka nema ɗalibai kenan daga Shehu Tijjani fi ursi auladihi, dangane da sha'anin auren ƴaƴansa. Auren ƴaƴansa ya zo, shi ma suna so a ba su dama su zo su kaɗa gurmi, su kaɗa garaya, a zuwa ƙara taruwa a yi rangajiya abubuwa. Fa as'afa lidhalika, Shehu nan ma ya ba da goyon baya ya ce lalle a zo a yi haka. Wa hadarahum bin nahar. Shikenan sai Shehu yasa suka zo da yamma. Wa kana radiyallahu anhu la yahduruhum ba'da zawal. To ya kasance daga cikin ɗabi'ar Shehu idan wayannan suka zo za a yi sama'i, za a yi waƙoƙi, za a yi kiɗan garaya, idan yammaci ya raba bayan zawali, Shehu baya zuwa gurinsu. Baya zuwa, sai idan yamma ta yi sai ya zo. Idza jalasa la yahdurahum Ba'da zawal wala yaqribu sahatahum, baya zuwa inda suke. Wa kana radiyallahu idza jalasa lis-sama'i. Amma Shehu Tijjani ya kasance idan ya je gurin inda ake wannan waƙoƙi, ake wannan kasidu, yutihi kulliyatahu, yana bawa wannan kaɗe-kaɗen hankalinsa gabaki ɗaya. Wala yashtagilu anhu bi kalamin aslan. Shehu idan ya je gurin da aka zauna ana wannan kaɗe-kaɗe, ana wannan garaya, ana wannan waƙa, baya shagalta da wani abu kwata-kwata, ko magana baya yi, sai ya shiru, illa li islahi tashifin aw tahrifin. Sai idan an zo ana karanta baituka, in aka yi kuskure a baitin Ibn al-Farid aka ce kaza, sai ya taɓo na kusa da shi ya ce wannan baitin ba wannan kalmar bace a gurin, kaza ne a wajen. Ko an zo ana karanta baiti kaza an yi kuskure, sai ya taɓa na kusa da shi ya ce an yi tahrifi a can, ba kaza ya ce ba, kaza ya ce. Yana gyara lahani. Ya ce illa li islahi tasifin aw tahrifin fi kalamihim. A cikin zantukan masu yin waƙar sai ya faɗa sai a gyara. Fa yukallimu alladhi yalihi fi dhalika, sai ya taɓa na kusa da shi sai ya ce da shi aje a gyara wancan abin. Wa yuslihahu wala yaf'al wala yaghfal an. Sai shi kuma ya je sai ya ce, sai ya musu magana sai su gyara baitin, amma baya rafkana, baya gafala daga barin sauraron su a cikin wannan baituka da kuma kaɗe-kaɗe da suke. Sai malam ya ce wala yahduru bi hadaratihi min alati sama'i. Amma Shehu yana yin wani kyan kai, yana yin wani abin kirki, shine idan ya zo gurin wannan sama'i, gurin wannan waƙoƙi da ake da kasidu, ba a kawo komai na alati sama, na kayan jin wannan waƙoƙi, illa al'uda. Wannan alatul ud ɗin garaya ce, zaka ganta da babban kai, ita kanta irin ƙatan nan ne, kuma igiyoyin da suke jikinta wanda ake kaɗa su ɗin irin sun kai kusan guda 14. Ko ta Google ɗinka idan ka buga su alatul ud za su kawo maka hotonta ma. Za ka ga gurin kan inda ake makale kayan zaran, ko ta igiya da za ka ga duk wanda ya san yadda jita take ko gurmi ko wannan kayan dai kiɗan dai na masu kiɗan mawaƙa, zai ga akwai mai zare ɗaya, akwai mai zare biyu. To shi wannan al'ud ɗin da ake kawowa gurin Shehu lokacin da ya zauna, ana kawo al'ud ƙaton kenan wanda yake da zare guda 14. Warrabab, haka arrabab ita kuma ita ce garaya, ita kuma ita ce mai zare guda ɗaya. Wal kamanaja da kuma alkamanaja, ita kuma wannan alkamanaja suna cewa ita alkamnajatu. Alkamnaja ita kuma tana da zare guda huɗu. So da algaita da jita da garaya da kuma ɗayan menene sunansa wanda ake kiran aljanu ɗin nan da shi, to shine ake zuwa da shi. Yace ba a zuwa gurin Shehu da komai na kayan kiɗa sai waɗannan. Za a zo masa da al'ud da arrabab da alkamanaja, ya ce faqat bi amri minhu, da su kadai ake zuwa gurin Shehu idan za a yi wannan sama'i din. Saboda haka ana sama'i, ana rangaji, ana karanta baituka, ana kuma yi wa Shehu garaya. Shehu na zaune ana garayan nan a gurin, masu jazba na yi, masu tsalle na yi, masu ihu na yi, masu kaza na yi, masu kaza na yi. Idan muka tattara waɗannan maganganu kaɗai guda biyu, sun ishe mu fahimta akan cewa na farko a cikin tsari ko yanayi na ɗariƙar Tijjaniya dangane da abin da ya shafi kiɗa, akwai halaye guda biyu. Hali na farko shine abin da Shehu Tijjani ya bayyana a Jawahirul Ma'ani, juz'insa na farko shafi na 68, bugun Darul Fikr, cewa sama'i wanda idan ganci kiɗa, cakuɗa maza da mata, kalmomin batsa, abin da ya shafi kawo ‘yan mata suna waƙa ana jin muryoyinsu, wannan sama'i a irin wannan yanayin baya halatta. Wanne ne yake halatta? Wanda ake yin sa da zallar baituka kawai, amma babu cakudar maza da mata ko wani abu da yake ya saba wa shari'a. Wannan shine halin farko. Hali na biyu Wanda zai saurara ɗin cikin yanayin rashin kiɗa, rashin cakuɗa maza da mata, rashin saɓa wa shari'a, kan ya saurara sai ya duba halinsa. Shin yana samun ƙaruwa a cikin hali? Yana samun fusguwa zuwa ga halara Allah lokacin da yake saurarar sama'i da wayannan baituka? Idan baya samun ƙaruwa a yanayi, a hali, to baya halatta a haƙƙinsa ya saurari sama'i. To a ƙarshe sai ya kawo magana da take ita ce conclusion. Sai ya ce mutumin da ya kasance zai je gurin sama'i, amma a sama'in da a gurin sama'i din, gurin karanta kasidu da baitukan da akwai shehi a wajen, to kada ya damu ko ana kiɗa, ko an cakuɗa maza da mata, ko an kawo 'yan mata wajen, wannan mustahabbi ne ka je. Mustahabbi ne ka je. Kaga idan halattar gurin kiɗa da waƙoƙi ya zama na mustahabbi ne zuwa idan da akwai shehi a wajen, zai zama na cewa wayannan masu yin kiɗa, wayannan masu yin rangaji, masu yin rausaya, masu yin baɗala da sunan yabo ko bege, suna yi ne bisa sahalewar shehinansu. Domin babu wanda yake yi ba tare da shehinsa ba, babu wanda ba yake yi a karan kansa. Sautarinsu zaka ga idan za a yi taron maulidi ga shehinan nan ma a zaune a gurin ana yi. To kaga malaman da za su fito da sunan ɗariƙa su ce mu yaran nan da suke yin kiɗa ba da yawunmu suke yi ba, a ƙarya suke yi, ba gaskiya suka faɗa ba. Idan so suke su hana abin gabaki ɗaya, sai dai su fito su ce eh, a ɗariƙa an ce idan akwai shehi a waje duk za a iya wannan kaɗe-kaɗen, to amma mu mun gano ya saɓa wa shari'a, ba daidai ba ne ba, a daina. Malaman Kano su yi, malaman Zaria su yi, malaman Bauchi su yi, malaman Maiduguri su yi, malaman ɗariƙa na duk duniya waɗanda suke son gyara su fitar, khalifan su ma ya fito ya faɗa tunda suna da shugaba. Ya fito ya ce daga yau masu yin ƙasida mun cire kiɗa, saboda kiɗa ya saɓa wa shari'a, asalinsa masu bautar ɗan maraƙi ne suka kashi addini, saboda haka ku daina koyi da masu bautar ɗan maraƙi. Sannan abu na ƙarshe shine gashi mun samu Shehu Tijjani yayi rangaji, an zo masa da garaya da gurmi an buga a gabansa, ya ɗauko 'yan gurmi, ya ɗauko 'yan garaya, ya biya su kuɗi, sun kwana a gidansa a watan Ramadan da daddare an kwana ana yi. So idan ya zamana wannan shine halin, sai ya zamana cewa karatunmu ya fito akan cewa abin da mawaƙa suke a yau na kaɗe-kaɗe da raye-raye da iface-iface a cikin ɗariƙa aka ba su dama aka ce su yi. Alhali addinin musulunci bai zo mana da wannan ba. Abin da addini ya zo da shi, abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya mana umarni da shi, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana umarni da shi, kuma ya ban mana shi a matsayin sunna, sahabbansa suka gadan mana shi, magabata suka gadar mana a matsayin abin da zaka saurara ya gyara maka zuciyarka, shine ambatan Allah. Ambatan Allah, alqur'ani, tasbihai, zikirai, salatin manzon Allah. Da shi zuciya take gyaruwa. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da ambatan Allah zukata suke samun nutsuwa. Duk kaga zuciyar da ba ta samun nutsuwa da ambatan Allah, sai idan an kunna yaban wani, an kunna waƙar wani, an kunna kiɗa, sannan take jin cewa eh, zuciyar za ta motsu, eh, imani zai shige ta. To wannan zuciya babu shakka shedan ya taɓa ta. Wannan shine amsar da Imam Malik ya kawo lokacin da aka yi masa tambaya a cikin Tartibul Madarik wa Taqribul Masalik na al-Imam al-Qadi Iyad. Ake tambaye sa aka ce da shi ga waɗansu nan sufaye ne a karmakallahu, amma suna yin rawa, suna yin waƙoƙi. Tambayar al-Imam Malik ta farko tambaya ya ce mahaukata ne? Aka ce da shi ba mahaukata ba ne. Ya ce to ƙananan yara ne da ba su mallaki hankalin kansu ba? Imam Malik ya ce aka ce da shi a wallahi ba yara ba ne, shehi dattijai ne. Sai Imam Malik ya ce a to mu dai a cikin addinin musulunci ba mu taɓa samun labarin irin waɗannan abubuwa ba, a ce ga wani da sunan addinin musulunci zai tashi zai tiƙi rawa, zai zo zai dinga tiƙar rawa da sunan addini. Ya ce a wannan mu dai ba a cikin addinin musulunci muka san shi ba. Saboda haka wannan abin ya zama ruwan dare, kaɗe-kaɗe.
Da sunan addini. Kullum mawaƙa sababbi sake fitowa suke. Kaji mutum ya zo ya kunna kiɗa, kiɗa aljanu yake tarawa. Kuma haramun ne a musulunci. Amma wasu sun ɗauke shi a matsayin addini. A gefe guda kuma wasu shehi ne da sunan ɗariƙar Tijjaniya sun fito suna ƙaryatawa. Alhali a ɗariƙar aka halatta aka ce a yi. Kuma ga shehin ɗariƙar yana kirawo masu garaya, yana kwana tare da su suna masa kiɗa. Yana kirawo su ya kwana, ga su gashi suna kiɗa. Wannan kuskure ne. So in za a gyara sai dai a gyara gaba ɗaya. In za a gyara a hana sai dai a gyara a haɗa a gyara gaba ɗaya. Ku hana su yi, in za ku hana su yi kuma ku kuskurantar da inda yake shine source na asali. Almasdarul asli, inda a nan suka ga halaccin yi din shine irin wayannan guraren. Abu ya fantsama ya kuma kanku ya ishe ku. In maulidi ya zo kana ganin abin da suke akan titi. Ba yadda za ka fito ka ce da sai su daina bayan gashi sun gani a cikin littafi a rubuce. Ba yadda za a yi haka. An gaya musu cewa ko da da cakudar ko da da kiɗan in dai da shehi a wajen lafiya launi. Kuma yanzu ka duba postin ɗina na ƙasa za ka ga na kawo hatta ga shehi a zaune a kujera kuma ana kiɗan a gabansa. So idan a wannan suran ne halal ne fi tariqa, ya halatta yi. Wanda mu kuma a shari'ar addinin musulunci hakan haramun ne. Saboda haka abin da muke kira zuwa ga bayin Allah da suke cikin ɗariƙa shine su ji tsoron Allah su daina wayannan abubuwa. Ko da yaushe lokacin da ake fitowa ake musu nasiha akan ku daina kaza ku gyara kaza, ba ana yi ne dan a more muku ba, ko dan a musguna muku ba, ko dan a nuna muku ba ku iya ba, ko dan a ci mutuncin ku ba. A'a, ko ɗaya babu wallahi. So ake a gudu tare, a tsira tare, a shiga aljanna tare. Manzo Allah sallama ne ya dora wa duk wanda yake da ikon yin magana nauyi, ya ce duk wanda iga marra minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisanihi. To muna ƙoƙarin mu ga mun dan kwaikwaita ne da harshen. Akalla idan aka gaya maka ga kaza ana yi ka koma kuma zaka gani, sai ka ga tabbas kazan haka yake, ga littafin an faɗa ka je ka duba zaka ga abin. To kuma karɓar shiryar wannan kuma gamdakatar ne na Allah. Karɓar nasiha in an yi wa mutum wannan samun dace ne daga Allah. Allah shi yake ba mutum dace. Wani in kai mai nasiha zai ji haushi sai ya zage ka ma. To kuma al'ada ce wannan dama ta faɗar gaskiya. Wanda duk ka gaya wa gaskiya akan wani kuskurensa kamar mai ciwo ne ka bashi magani, kamar mai targaɗe ne kake gyara masa. Zai ji ihu, zai ji zafi, zai ji raɗaɗi, zai ji kaza. To amma wannan raɗaɗin kana jin sa ne dan ka gyara kanka, dan ka samun maka da lafiya. Saboda haka ɗan ɗariƙar da za mu faɗi irin wannan ya ji zafi, Allah huci zuciyarsa. Amma alal haƙiƙa muna jin a ranmu cewa mun gaya maka abin da yake shine wajibi mu gaya maka. Mun sauke nauyi kuma ka saurara insha Allah, kuma ya zama hujja a kanka idan baka gyara ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, ya tabbatar da mu akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya kwaranyar mana dukkanin abin da ya shafi sabansa cikin dangin shirka da bid'a da duk abin da yake da alaka da sabawa Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.